Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 23 wajen da sai da bacci ya soma ɗauka ta ya kashe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mai matuƙar godiya da ganin comment ɗinku a ɗaya tasha ta Abokiyar Nishaɗi TV. Tabbas na yaba da karamcinku. Sannan daga yanzu har zuwa lokacin da za mu ƙarƙare wannan littafi mai suna Dr. Muhriz, zan ci gaba da zuba ido wajen ganin ruwan comment ɗinku a ɗaya tasha ta mai suna Abokiyar Nishaɗi TV. A kan kuma wannan littafin mai suna Somaya Majnun. Ina tallata muku wannan littafin ne mai suna Somaya Majnun saboda na san zai yi matuƙar nishaɗantar da ku, kamar yadda Dr. Muhriz ya nishaɗantar da ku. Da haka kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku je ku yi subscribing a tashar tamu ta Abokiyar Nishaɗi TV domin ku ci gaba da kasancewa da wannan zazzafan labarin mai suna Somaya Majnun. Kamar yadda na yi alkawari, ga littafin Dr. Muhriz nan kashi na 24, sannan kuma yanzu ma zan sauke muku kashi na 25. Na gode.
Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Watan ya Kamal ɗaya kafin ya dawo. Ranar da zai dawo murna ta cika ni, na yi wanka na yi ado cikin wata atamfa riga da skirt. Da an ta Sakina ta bani. Na shafa hoda sai man baki mara kala. Na yi kyau sosai, an ta Sakina ta bani kuɗi na yi cefane. Ta ce na masa girki, ta ara min wasu kulolin Momi Hindu ba tare da ta sani ba. Ina ɗaki na jiyo muryar yaran gidanmu suna masa oyoyo, tamkar na fita a guje na gansa. Haka nake ji, sanin abin da zai biyo baya na yi zama na ina jiyo muryarsa. Har ya shige ɗakin Inna Hajara. Ƙarar da wayata ta yi na duba bayan isha'i mu haɗu gidan su Khalid. Tsaki na ina ganin isha'i ya yi nisa. Na yi kwanciya ta kan katifa bayan sallar isha'i na sake caɓa ado na fita. Ina jin 'yan gidanmu na faɗin an tafi yawon gantalin, ban tanka su ba. Ina shiga gidan idonsa a kaina har na ƙarasa inda yake. Wow, baby na kin yi kyau sosai, duk ni aka yi ma kwalliyar. Na ɗaga kai sama, na ji daɗi, I love you. I love you too, abincin sosai ya ce ya yi daɗi. Har ya bani tsarabar da ya yo min ta kayan shafa da kayan kwalam da maƙulashe. A ranar ya kashe ni da kalaman soyayya masu tsayawa a zuciya da rai. Kwana na juyi kan katifata da ƙirbaci ɓarawo ya sace ni. Ina zuwa makaranta na fara ba Amina labari. Tana tsokana ta uwar soyayya daga can na wuce gidansa Anti Sakina. Ta karɓi kulolin a sace ta mayar ba tare da sanin ko 'yan aikin gidan ba. Dawowar nan ta yaya Kamar ta ƙara ƙarfin soyayya da shaƙuwa sosai a tsakaninmu. Har mamakin irin son da yake nuna min nake tamkar zai zauci. Yakan faɗa min lokuta da dama idan ya rasa ni zai iya rasa ransa. Tun ana saura kwana 3 ya koma na soma damuwa, kullum yana ƙoƙarin kwantar min da hankali. Da faɗa min yana dawowa zai bi ta halin koyaya ne a yi bikinmu. Jarabawar ƙarshe ce zai koma yi, hakan da yake faɗa ke ɗan kwantar min da hankali. Amma na san za a sha badakala kafin ya shawo kan 'yan gidanmu. Ranar da ba zan taɓa mantawa da ita a tarihin rayuwata ba. Ranar Lahadi ana gobe zai koma muna tare gidan su Khalid. Garin akwai hadari sosai kafin a ce mai ruwa masu ƙarfi suka ɓarke. A guje muka shiga ɗakin Khalid. Nan muka zauna muna hira a hankali yayi Kamar ya soma matsowa kusa da ni. Ina ɗan matsawa har ya kai na bango. Hannunsa na ji ya rungumo ni, na yi saurin fusgewa. Ƙara jawo ni da ƙarfin jikinsa. A ruɗe na ce, yaya Kamar ka san me kake yi kuwa?
Wata irin dariya ya ce, "Au, kin ɗauka ban sani ba? Kalli cikin idona." Na ɗago kai na kalle sa. Fuskarsa babu annuri ko kaɗan, idonsa sun canza launi. Kin ga alamar wasa a tare da ni? Na girgiza kai a tsorace. Yau zan fanshe duk hidimomin da nake miki. Ni kamar bana aikin banza. Ki sani babu soyayyarki ko ɗigo a zuciyata sai sha'awarki, ya faɗa yana ƙarasowa kusa da ni. Ya cire man gyale ya jefar gefe. Don girman Allah ka yi haƙuri, kar ka keta min haddi. Dariya ya ce, "Wallahi ba za ki tafi a banza ba Nana, yau zan cimma burina a kanki. Yau zan fanshe kayana." Ya fisgo ni da ƙarfi yana yaga min riga. Hannaye na biyu na sa ina kare ƙirjina, ya hankaɗa ni na faɗa kan ƙafata. Don Allah, ka ji tausayina, kada ka lalata rayuwata. Ka duba halin da nake ciki, kada ka ƙara jefa ni a wani. Duk irin roƙon da nake masa bai tausaya min ba, ina ji ina ganin ya raba ni da budurcina. Yana kammalawa ya miƙe ya shiga ban ɗaki ya tsaftace jikinsa, ya kalle ni ya ce, "Sai ki tashi ki wanke jikinki ki tafi gida. Kuma idan kika sake kika faɗa wa wani sai na kashe ki." Ya zaro wuƙa ya nuna min. Na ƙara tsorata da al'amarin Yaya Kamal, yayin da ƙasan zuciyata nake jin masifar tsanarsa wacce ta dirar min lokaci ɗaya. Da ƙyar na iya miƙewa, jikina ba ƙwari, na shiga toilet na tsaftace jikina na fito. Haka na bi hanya ina kuka ina da na sanin rayuwata na sauran amincewa da Yaya Kamal. Tabbas na yarda wayan ɗa namiji da mace ba ɗaya ba. Allah ya isa, Allah ya bi min haƙƙina. Shi ne abin da nake faɗa har na kawo gida. Da zazzaɓi na kwana, kwata-kwata ban rintsa ba, baƙin ciki da damuwa suka min yawa. Komai na ji baya min daɗi, wa zan kai wa kukana, wa zan faɗa wa mummunan abin da ya same ni? Kowa zai ce laifina ne, ni na kai kaina, ba ni da wanda zai fahimce ni. Mahaifiyata kina ina, ina buƙatar ki, don Allah ki zo gare ni. Ban taɓa ƙara ƙin zafin rashin mahaifiyata ba sai a ranar. Na yi kuka, na yi kuka kamar raina zai fita, addu'a ba irin wacce ban karanta ba. Na roƙi Allah ya bi min haƙƙina a kan Yaya Kamal. Kwana biyu kullum ina ɗaki bana fita ko ina, na daina zuwa wurin aiki. Jin shiru Anti Sakina ta biyo sahuna, ina zaune ɗaki ina karatun Ƙur'ani ta shigo da sallama. Ƙur'anin na rufe ina amsawa. Ashe lafiya lau kike, kika sa duk na damu. Ne murmushi na ce, "A'a anti, zazzaɓi nake kwana biyu. Amma yanzu da sauƙi." To Allah ya ƙara lafiya, amin. Ta yi kusan minti 30 kafin ta tafi, zuwanta ya rage min wani nauyi. Na yanke shawarar fawwala wa Allah komai, na rungumi ƙaddara, komai da ya danganci Yaya Kamal a rayuwata na goge shi. Wayar da ya siyar min na fasa ta, washe gari na shirya zuwa wurin aiki, duk wanda ya kalle ni zai fuskanci ina cikin damuwa. Duk da cewar ina ƙoƙarin ɓoyewa, a makaranta ma sai da Amina ta fuskanta na ce mata babu komai. Bayan wata 2, tun faruwar abin Yaya Kamal bai dawo gida ba. Wanda a lokacin babu wanda na tsana gani a duniya sama da shi. Rayuwata na ci gaba duk da cewar a kullum sai na yi addu'ar Allah ya bi min haƙƙina. Ya cuce ni, ya lalata min rayuwa, ya cire ni cikin sahun 'yan mata. Hakan da nake tunawa ke tada min hankali ya jefa ni a damuwa, daga kansa na yi alƙawarin rufe ƙofar soyayya. A cikin wata 2 kwata-kwata ban ga al'adata ba, gashi muna shirin shigowa wata na 3. Ban kawo komai a raina ba, duk da cewa wannan shine karon farko da ya mun haka. Na dawo wurin aiki da yamma likis, ciwon kai da zazzaɓi ya rufe ni, kan a ce mai sai amai. Haka na fito tsakar gida ina kwarawa, Gwaggo Asabe ta yo waje. La ilaha illallahu, mai zan gani yau? Jama'ar gidan nan ku fito ku taya ni gani.
Kan a ce meye duka sun yi waje an taru a kaina, Inna Hajara ta taɓa hannuna. Yau dai mai faruwa ta faru, abin naki har ya kai ki kunso mana ciki. A razana na ɗago na kalle ta jin kalmar ciki. Kalle ni da kyau fitsararriya 'yar iskar banza. Iskancin naki har ya kai ga yin ciki. Goggo Asabe ta ce, abin kunyar da zaki jawo mana kenan Nana. Cikin shege yanzu karuwanci kika zaɓa. Hankali na ji ya so tashi, kar dai a ce ciki ne da ni. Yayi Jummai ce ta ce, duk maganar nan da kuke kuna da tabbacin cikin ne? Inna Hajara ta ce, ga alamu sun bayyana. Yaya Zubairu ya ce, tashi za ta yi muje asibiti shine daidai cewar Yaya Jummai. Wani kullutun bakin ciki ya tsaya min a wuya, tun tashi na duk ciwon da nake babu wanda ya taɓa damuwa ya kai na asibiti. Amma yau saboda abin sharri za su kai ni. Dakta ya ɗebi jini na za a manta zuciyata banda dukan uku uku ba abin da take yi. Tsoro da fargaba sun lulluɓe ni har dakta ya shigo ban cikin natsuwa na. Sai ji da na yi ya ce tana da cikin wata 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka cuce ni, Allah ya isa tsaka. Ban ƙarasa ba sakamakon faɗuwa da ne a wurin, ban dawo hayyacina ba sai a gadon asibiti. Babu kowa a tare da ni, wani kukan bakin ciki na fashe da shi dakta ya shigo. Dan girman Allah dakta ka raba ni da cikin nan bana so. Kin ga yarinya ba ma aboshin a nan, kuma ina baki shawara zaki iya rasa ranki idan kika ce zaki. Lokacin da kuke iskancin ku ai ba kwa jin shawara, don haka tashi ki tafi gida, bana tausayin irin ku ko kaɗan, sa'a ma kika ci na baki treatment. Ina zubar hawaye na bar asibitin, duk nisan asibitin zuwa gida haka na tafi a ƙasa. Ina shiga yaran gidanmu suka hau yi min kiɗa da waƙa. Mai wasa da maza karya ta yi abin kunya. Gwaggo Asabe ta ce a share nan ciki lafiya, karuwanci ya yi rana. Inna Hajara ta tuntsire da dariya, sai nake ganin abin tamkar daɗi ya musu bayan ɗanta ne ya mun. Daidai ƙofar shiga ɗakina na ji an fisgo ni da ƙarfin tsiya, na juya malam ne tsaye da zabgegiyar bulala. Kafin na yi wani motsi ya shiga duka na ko ta ina yana tsine min albarka. Ni za ki jawo abin kunya shegiyar yarinya. A raina ina jin idan ma abin kunyar ne ai shi ya ja, bai damu da tarbiyyata ba, bai taɓa damuwa wani hali nake ciki ba. Sai yanzu da haka ta faru, wai ma uban waye muke cikin? Ba tare da tunanin komai ba na ce yaya Kamal. Wani mungun mari na ji a fuskata wanda sai da na kai ƙasa kafin na ɗago na ji hauri ko ta ina. Inna Hajara ce tana faɗin sharri zaki masa, ka ga tsinanniya haihuwar Allah wadarai. A gidan uwarki ya miki cikin, yau sai na ga bayanki. Ta ci gaba da duka na ko ta ina, Gwaggo Asabe na faɗin ƙara mata. Ranar na da ku tamkar ba zan yi rai ba, gidanmu babu wanda ya ji tausayi na. Haka babu wanda ya yarda yaya Kamar yaman ciki, kowa ya karyata ni. Jikina babu inda baya ciwo, ga bakina da ya fashe, fuska na duk ta kumbura. Ga ciwon laulayi ga na duka. Labari ya bi unguwarmu na yo cikin shege, ko ina maganar ake bani da halin fita za a hau nuna ne. Dan dole na koma zaman gida, hatta ƙawata Amina daina kula ni ta yi. Na shiga matsananciyar damuwa mara misaltuwa. Ni dama hankali na bai kwanta da yarinyar nan ba, ke kika nace sai an ɗauke ta aiki, gashi nan ai. Wallahi momi ba ruwanta, akwai wani abu a ƙasa. Da Allah rufe man baki, Anti Sakina rai bai so ba ta yi shiru. Anti Sakina har gidanmu ta zo, ta tausaya ma halin da ta tarar da ni. Dan ranar da wani irin ciwo na tashi, ina jin jiki sosai, ba shiri ta ɗauke ni zuwa asibiti. Dakta ya tabbatar damuwa ta min yawa sosai, wanda hakan ya so ma taɓa lafiyata.
Ya yi admitin ɗina a lokacin ta buƙaci jin komai, ban ɓoye mata ba, har hawaye ta yi na tausayi na, kuma ta ɗauki alƙawarin bani dukkan kulawa da ta dace. Kowa ya guje ni a lokacin, kowa ƙyamata yake, kowa hantala ta yake. Mutum ɗaya ce ta tsaya min, ta nuna min ƙauna, ba ta juya min baya ba, Anti Sakina. Ta ƙara matsayi da girma a rayuwata, na ji a duniya ba ni da kamarta, ta taimaki rayuwata sosai. Ta ɗauke duk wata ɗawainiya tawa. A gidanmu ko bakin ƙofa na fito sai na samu wanda ya yada min magana, sun mai da suna na karuwa. Kullum sai na sha kuka kamar raina zai fita, damuwa ta min yawa. Abinci ba na iya ci, bacci ya ƙaurace wa idanuwana, kullum tunanin ya rayuwata za ta kasance zuwa gaba kaɗan. Ta ya zan raini ciki har na haihu, idan ya girma me zan ce masa? Ta wace hanya aka same shi, na zan ba zai taɓa alfahari da ni da mahaifinsa ba. Zai yi rayuwar kunci idan ya san asalinsa, wannan tunani ke ƙara jefa ni a damuwa. Wanda hakan yana cikin dalilin damuwata da ciwon zuciya a 'yan ƙananan shekaru. Ranar da Yaya Kamal ya kammala karatunsa, ina jin 'yan gidanmu na masa oyoyo da taya sa murnar dawowa. Har yake sanar da su ya samu scholarship ƙasashen Turai. Ina jiyo gudar Inna Hajara tana yi tana yada hawaici, wanda abin ya so ya zamar masa faɗa da Gwaggo Asabe. A daren ranar na same sa har ɗakinsa. Me kika zo yi? Ko kin zo na ƙara yi miki wani ne? Cike da takaici na ce kaya ajiya a cikina. Wani mungun kallo ya watsa min ya ce ban gane ba. Ina ɗauke da cikinka wata 3. Ke ni za ki kalla ki ce kina ɗauke da cikina? Daga yi sai sau ɗaya don uwarki, ki je ki nemi uban cikinki. Wallahi kai ne, mari ya kai min a fuska da faɗin wallahi idan kika ƙara danganta ni da cikinki sai na saɓa miki kamanni. Ganin yayo kaina na fice a guje ina masa Allah ya isa tare da ƙara jin tsanarsa ta ninku a raina. Anti Sakina ta buƙaci na dawo aikina idan zan iya, za ta sa a rage min yawan aikin. Ranar da na fara zuwa, Mama Hindu na tarar a falo na gaishe ta. Bata amsa ba sai cewa ta yi, juya ki koma inda kika fito ba dai gidan nan ba. Ba za ki lalata min tarbiyyar yara ba. Har zan yi magana, Anti Sakina ta min alama na yi shiru na koma. Gaba ɗaya na ji sarewa tunda har Anti Sakina bata ce komai ba, na san na rasa aikina. Haka na koma gida cike da ƙunar zuciya. Bayan kwana 2, Anti Sakina ta zo har gida take sanar da ni Mama Hindu ta amince na koma aiki. Ban tambaye ta yadda aka yi ba, amma na san ita ta yi ƙoƙarin shawo kanta. Na yi murna sosai na mata godiya. Na koma aikina, sai dai mutanen gidan gaba ɗaya sun canza min har 'yan aikin. Anti Sakina kaɗai ce ba na fuskantar wani canji a tare da ita. Na rage laulayin ciki sosai, Mama Hindu san ba ta tausaya min, aiki take jibga min kamar hauka. Ranar ta buƙaci na wanke toilet ɗinta, ashe tsaitsayi ke kira santsin tayar sai jani na faɗi kan ciki. Jini ya soma kwaranya ƙasan ƙafata, sunan Anti Sakina na shiga kira sanin ita kaɗai za ta taimake ni. A ruɗe ta shigo ban ɗakin ta kira sauran masu aikin aka ɗauke ni zuwa asibiti. Na sha wahala sosai kafin na dawo hayyacina, dakta ya tabbatar cikin ya zube. Aka min wankin mara wanda shi ma ba ƙaramar azaba na sha ba. Ba ƙaramin daɗi na ji da cikin ya zube ba, Anti Sakina da kanta ta riƙa bani shayi a baki. Kwana biyun da na yi a asibiti sosai ta bani kulawa kafin aka sallame ni. A zatona zubewar cikin zai rage kyamatar da al'umma ke mun, sai dai kash. Babu abin da ya rage sai ma ƙaruwa, ana cewa zubar da cikin na yi. Dama na saba kenan ina yi ina zubarwa.
Ranar na ga cin mutunci wurin 'yan gidanmu, suna faɗin na yi kisan kai, halina ne in yi ciki in zubar. Na yi kuka, na kai kuka na da damuwata ga Ubangijina. Sati ɗaya ban fita waje ba, don duk na fita sai na samu mai jifa na da mugayen kalamai. Cikin gidanmu kullum da kalar sunan da suke kira na, wannan ya haddasa min ciwon zuciya da har yau nake fama da shi. Haka nake rayuwata ta kunci da bakin ciki, Yaya Kamal ya koma ƙasar waje karatu. Ban sake saka sa a ido ba sai bayan kusan shekaru 3. A duniya babu wanda na tsana kamar sa. Ya yi silar rugujewar farin ciki na, ya yi silar da kowa ke min kallon karuwa. Na taso a gurɓataccen gida Aisha, babu namijin da zai yi sha'awar aure na idan ya ji labarina. Ban san mahaifiyata ba, ba ni da tabbacin su ne ainihin dangina, ta fashe da kuka mai ƙona zuciya. Aisha ta rungume ta tana taya ta, ba mai lallashin wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga sahihin maganin wanke dattin mara wato infection. Yana yaƙar kowane irin infection ya kore shi gaba ɗaya. Zai wanke mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar farin ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma rashin gamsuwa gurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, da dai sauran dukkan matsalolin da ke addabar mata. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.